Ne abun da ya bani dama na aza wannan tambaya, ko abun da ya tura ni na aza wannan tambaya. Wannan tambaya abu ne da kun kashi na ce ana maganin kai yana ƙaba. Menene ana maganin kai yana ƙaba? Yau akwai état d'urgence, amma bai hana ba duka waɗanga mutanen da ake kira 'yan ta'adda suna cikin karkara suna gallaza ma talakawa na cewa a kawo gyangali. Kuma inda suke zuwan ga abin mamaki, inda suke tahiyar ga bai da nisa da inda iko yake, sai ki ga kilo 15. Bari in ɗauka maki example, shekaran jiya, in kun san département in Filingué, akwai wani gari da aka ce ma Gawo. Gawo da Filingué kilomita 15 ne a tsakaninsu, amma sun ka biyo ta nan da yamma suka je karkara karkara, gari gari, suna tambayar gyangali. Kilo 15 da inda iko yake, iko kuma ba kaɗan ba fa. Don ka kin ji abin da ya ƙara pousser na ce abun ana maganin kai yana ƙaba. Don ka voilà, talakawan ga da ake amsa gyangali gare su, hajiya, in kika diba talakawan ga nauyinsu yana bisa kan mu da muka ce mun iya, kuma Allah ya sa mu gaba, dole mu karɓa da hannu biyu. Yau in talakawan ga sun kwan lafiya, gaskiya Allah zai saka mana da alheri. Amma in talakawan ga sun kwana cikin baƙin ciki, to Allah zai tambaye mu da shi gobe. Shi yasa ke gani na kai kuka na ga minista in cikin gida cewa su ƙara bisa état d'urgence ɗinsu, don akwai matsala cikin karkara ta Nijar. To amsar da ya bani, lalle ban iya cewa na gamsu ban gamsu ba, saboda ke san maganar tsaro abu ce da ba a bayyanawa hakanan. Magana ce ya yi mini talattijo, sai ya kawo zancen in babu lahiya ba a kamfe. Ai lokacin kamfe ya wuce, amma har yanzu suna nan cikin karkara. Don ko voilà, kin gane, shi yasa ina ce miki na gamsu ban gamsu ba, amma kuma ina iya cewa na gamsu saboda abu ne kin shi ma da kanshi yace bai iya buɗe duka.